To, alhamdulillah, gwagwarmaya ce mai tsayi, kuma a takaice dai harkar kasuwancin sai da mota na soma tun daga 1998 to date. So kuma mun yi participating a ƙungiyoyi daman daban-daban ranta, tun a jami'a har zuwa secondary, jami'a, duk dai akwai muna gwagwarmayar da ake da mu na ƙungiyoyi daman na makarantu. So da muka zo muka fara harkar mota, tun farko dai sai aka zo aka ce kamata yayi a ɗauke ni sakatare. Daga nan tun 2009 aka zo kuma aka yi zaɓe. Da aka yi zaɓe, aka zaɓe ni a matsayin ma'aji, treasurer na Kano State Motor Dealers Association. So muka yi serving na 4 years. A lokacin shi chairman ɗina a lokacin Mutari Gasha shine chairman ɗina a 2009. Bayan mun gama tenure ɗinmu, sai mutane suka zo suka ce, to ai bai kamata a bar ƙungiyar ba a haka. Saboda haka muna da national body ɗinmu a Abuja. Akwai muna da wato national president wanda ake cema Prince Ajibola, national president na Association of Motor Dealers of Nigeria. So gaba ɗayan mu 36 states duk a ƙarƙashinsa muke. Dukkan 36 states nan kowanne akwai chairman. So ni ne nake representing ɗin Kano kenan. So a lokacin da suka taho, aka ce a yi nominating ɗina, wa ya kamata ya zama chairman na Kano State. To aka sadu aka haɗu da elders, suka zo suka tattauna, suka zo suka ce ni suke so in zama chairman. Suka rubuto min takarda. To gaskiya ni sai na yi shawara tukunna. Sai after a day or two sannan na ce musu to na yi accepting. Alhamdulillahi, baƙi suka zo daga ko'ina, aka yi biki, aka samu shi ainihin national president ɗin ya zo. Sannan kuma akwai su national secretary da dai sauran manya-manyan mutanen da suka zo daga different states, suka zo suka halarci wannan bikin. So an yi shi ne tun 2001, 27 February 2001 aka yi wannan bikin. So tun daga lokacin dai ni ne chairman na Kano State Motor Dealers Association. Muna ganin Allah yadda za mu sake wani zaɓe wanda za a sake zaɓen elected chairman in Allah yadda.
Ranka ya daɗe, ya yanayin hada-hadar kasuwancin mota yake a wannan zamani?
To, yanayin hada-hadan motoci yanzu kamar yanayin hada-hadan ƙasa ne. Ba abin da za ka ce ma yana tafiya daidai a yanzu, babu shi. Duk kowane sector in ka duba na Najeriya, ba abin da yake tafiya a da sosai. In ka duba traffic, za ka ga ba kamar da ba ne. Da in ka zo tun daga ƙarfe 8 har 11, 12 kafin ka fito, in kana tafiya akwai congestion, akwai go slow da sauransu. Yanzu kuma duk inda za ka je sai ka kaɗaɗa, sai ka ga babu maganan wannan go slow, duk inda za ka je babu shi. So abin da yake nufi, kaga yana nufin kan cewa hada-hada sun ja da baya sosai. Hada-hada babu su.
Ko me yasa?
Babban dalili abu biyu ne. Na farko akwai inflation. Bayan inflation da muke fama da shi na tashin farashin kayayyaki. Yanzu sai ga abin da ake saida shi a da 200,000, yanzu ya kai 1,000. So wannan inflation shi zai sa dole kai kuma yanayin samun kaɗin nan ba ƙaruwa yayi ba. Sannan kuma ga yanayin Kashewa kuma ya ƙaru. Saboda haka dole ya sa ake tsuke bakin aljihu ba kaman da ba. Kuma hatta farashin mota, misali, da shekaru 3 da suka wuce za ka samu mota ta 500 wacce za ka je ko'ina da ita. A yanzu motar 500 ɗin sai ka saye ta miliyan 2 yanzu in kana son ka ji dama dama. Kusan dai ita ce kamar lowest price, daga miliyan 2 zuwa miliyan 3 zuwa miliyan 5 su ne kuma kamar motocin 500,000, 600,000, 700,000 a wancan lokacin. Sun ƙaru. Saboda haka ainihin demand ɗin motocin shi kansa ya ragu sosai. So ba maganan wani hada-hada da ake a yanzu. Sai dai kawai mu ma Allah godiya, Allah sa kuma abubuwa su dawo kamar yadda suke.
Ranka ya daɗe, a matsayinka na shugaba, ko za ka faɗa mana irin nasarori da ci gaba da aka samu a rayuwa dangane da wannan kasuwancin da ma shi kanshi matsayin da Allah ya baka?
To, alhamdulillah. To Allah ya ban wannan matsayin, kuma duk lokacin da aka baka, daman an ce ka zo ka bauta ne. So muna da members, muna da diloli masu ɗimbin yawa. So complain ta ko'ina ya zo, dole ka je ka jajirce, ka je ga yadda za ka biya ma member ɗinka buƙatarsa. A matsayin masu saida motoci muna samun complaint ta ko'ina, daga ɓangaren customs, daga ɓangaren 'yan sanda, daga ɓangaren a'a kotu ce, a'a daga road safety ne, a'a ta ko'ina muna samun wayannan. Saboda haka duk inda ake dole za a zo a neme ka a ce gashi gashi ga abin da ake ciki. So kai kuma dole ka je ka yi ruwa ka yi tsaki, ka ga yadda za ka kuɓutar da ainihin member ɗinka. Akwai abubuwa da dama da aka yi. Misalin akwai lokacin da aka zo members ɗinmu, maganan dai ana son za a ƙwace wa members ɗinmu wajaje kan cewa lalle su bar wajen, lalle ana son za a yi gini a wajen. So muka tashi, muka yi ruwa, muka yi tsaki, muka ce gaskiya ba zai yiwu ba. In za a tashi sun kai wajen shekara 20 zuwa 30 a wajen nan. To idan sun tashi ina za su koma? Kuma bai yiwuwa ka ba a ba da short notice a ce lalle su tashi ko a zo da 'yan karota a zo a kwashe su. Saboda haka muka shiga, muka yi tsaki, muka shiga, muka fita. Allah da ikon mu, Allah ya taimake mu gaba ɗaya wannan abun ya zanta dai babu shi. Yana ɗaya daga cikin abin da nake alfahari da shi. Tunda abu ne wanda mutane dubbai suna cin abinci a wajen. Inda a ce an kore su a wajen, ka ga wani ma ƙarshen ta ya bar sana'a kenan. Yauwa, so yana ɗaya daga cikin abin da nake alfahari da shi.
Ta fannin matasa, ba wa matasa gudunmuwa kamar yadda ka faɗa, da kuma tallafawa ita kanta jiha ta fannin kuɗin shiga, kowane gudunmuwa kuke bayarwa a nan?
Ta fannin matasa, ɓangaren gwamnati, dole akwai kuɗaɗen da ake biya na kuɗaɗe na revenue. So gwamnati suna zuwa suna mana magana kan cewa ga abin da ake ciki. Saboda haka ya za a sami members yadda za a karɓi kuɗin revenue ɗinsu. So alhamdulillah, wani lokacin masu gwamnatin suna ba mu daman mu je mu karɓa, mu kai musu directly ko kuma so car village ɗin nan za a ga an samu wani waje ne bayan gadan yabi waje mai yawa. An riga an zuba kwalta, an riga an zuba su, an gyaggyara wajen, an sa su facilities a ciki. Duk abin da dai mutum yake buƙata za a samu wajen. Saboda haka muna roƙo mu ma a ce mu ma kamata a ce mu ma Kano a ce mu ya kamata a ce an yi koyi da mu, ba wai mu yi koyi da wata jihar ba. So yadda za mu samu.
To ranka ya daɗe, a nan ko akwai wani kira ko roƙo da kake da shi wa gwamnatin jiha da ƙasa?
Eh, roƙo shine na wannan car village ɗin. Ina son gwamnati ta mana car village a Kano, mu zanto mu ne muna mu zama mai alfahari da ita. Sannan kuma muna son gwamnati ta duba ainihin matasanmu yadda za a taimaka, yadda aka shiga cikin wannan ƙangin da ake ciki. Yawanci tun da aka samu wannan inflation, so kuɗaɗe sun riga sun yi ƙasa a hannun mutane. Misalin da kana da, let's say kana da dala 10,000 kana kasuwanci da shi.
So a dala 10,000, in ka ga da kuɗin da zai biya, za ka canja da dala 10,000 nan kuɗi ne ɗan kaɗan. A yanzu kuma ya yi tripling, ya wuce tripling ma yanzu. Ƙalilan a hannun mutane. So yana da kyau a ce gwamnati ta duba yadda za a samu, in ma ta hanyar mu ƙungiyoyi ne, yadda za a tallafa mana, mu kira members ɗinmu, kowa mu bashi, a ba da misalin kamar a loan haka. In ta so ma ko haɗa mu da banki ya zanto su su mana guarantor su gwamnati, harkoki su bunƙasa. Kwanakin baya can a wajen wata 2 gwamnati ta ɗauko yunƙurin wannan. To Allah da ikonsa sai ya zanto aka samu matsala. To ba zan iya cewa dai matsala ce ba, tunda dai ɓangaren gwamnati ta ce za ta yi, kuma mun ji shiru ba ta ce komai ba har yanzu. Gwamnati ba ta manta ba. Allah ya shiga cikin al'amarin, Allah mana taimako.
Ranka ya daɗe, shawara ga abokan kasuwanci da ma al'ummar da kake shugabanta.
To, shawara da zan yi ga al'umma da abokai ita ce kamata yayi duk abin da mutum zai yi, mu'amala da za a yi da jama'a, ya zanto mutum ya yi shi da gaskiya, da amana da gaskiya. So duk lokacin da ya zanta mutum abokinka na mu'amalarka na kasuwa ya fahimci baka da gaskiya ko baka da amana, to gaba ɗaya baka da kasuwanci, ba inda za ka je, ba inda zai kai ka. So lokacin da mutum zai zo ya sai mota gunka, ya zo ya fahimci kan cewa ai ka cuce shi, to gobe ba zai dawo gunka ba. So ina kira ga 'yan uwa da abokan arzika gaba ɗaya suna riƙa kwatanta, ana riƙa yin gaskiya 100% bisa ɗari, kuma ana riƙa riƙon amana. So riƙon amana kusan jari ne ga mutum. Ko da baka da ko sisi ka taso a rayuwarka, in dai har kana da amana nan, to Allah ba zai barka yadda kake ba. In Allah da za ga ci gaba. So ina kira ga 'yan uwana dealers da members da sauransu kan cewa a riƙe wannan abu guda biyu, da amana da kuma gaskiya. In Allah da za a samu, za a kai gaci.
To ranka ya daɗe, a ƙarshe fatan alkhairi da kuma jan hankali ga matasa.
To, ina ma kowa fatan alkhairi, kuma matasa 'ya'yanmu kusan muna tare da su a kullum. Abin da wancan kiran da na yi ita ce da zan sake dawowa a kansu su kansu na amana ɗin da gaskiya, kuma su guji gudun zuciya. A kullum shi matashi dole sai ana masa, dole sai ana bar, dole sai ana ɗan tattauna da shi, ana nuna masa illoli abin da zai kai ya dawo. Musamman yanzu da ake samun kai wajen wannan shaye-shaye da ya zamanto very rampant a ko'ina. Saboda haka kamata a ce an samu yadda za a yi su daina wannan abubuwa, kuma dole gwamnati ta shigo ciki, dole mu shugabannin ƙungiyoyi mu shigo ciki, muna riƙa kiran matasa, muna ba su shawarwari. Sannan kuma dole malamai su ma na addini suna riƙa yin karatu, suna riƙa yin wa'azi yadda za su ja hankalin yara su daina waɗannan ɗabi'u na su shaye-shaye da sauran. Mutum yake shaye-shaye to ba inda zai je a rayuwarsa ta duniya. Gaba ɗaya lalacewa zai yi. Kuma mafi yawa da wahala gama rayuwarsa ta yi tsayi. Za ga mutum ya mutu yana ɗan shekara 10, 20 da sauransu.
Mun gode.